A lokacin da gwamnan Kaduna da ya sauka, wanda yanzu yake hannun gwamnati, me ya ƙara haɗa shi faɗa da mutane? Abu guda biyu ko uku. Abu na farko, zai kwaɓa magana. Abu na biyu, zai ce ba shi da tausayi. Abu na uku, zai ce duk abin da ya bai da na sani ba. Ya rushe wa mutane gida, ya ce bai da na sani ba. Ya kori mutane aiki, ya ce bai da na sani ba. Duk abin da ake na rashin imani da rashin mutunci wanda ya yi, ya ce wai bai yi da na sani ba. Wai haka ne wasu ke danganta shi da musulunci. A haka ne wai ake danganta shi da musulunci. Wai yana kishin musulunci. Mai kishin musulunci za a kashe musulmi fiye da 3,000, yana ji, yana gani, yana da iko? Da yaddan shi aka zo aka yi wannan abin. Da sanin shi aka zo aka yi wannan kisan. Duk wannan abin da ya faɗa, ya ce kuma shi bai da na sani ba. Wannan rashin da na sanin, sai Allah ya tabbatar da abin da muke faɗa a kan shi. Na daɗe in zan faɗi sunan sai na ce mai Hell Rufa'i. Hell wutar jahannama kenan. To Hell Rufa'i nake ce mishi. Na daɗe yana faɗa, wasu na jin haushi. Sai Allah ya tabbatar da cewa lallai shaiɗanin ne, sai dai in ya tuba. Sai Allah yana zaune lafiya a ƙasar Egypt, sai ya baro ƙasar Egypt da dawo Najeriya. Aka kama shi a cikin watan Ramadana. Kaga dama akwai hadisi da aka ce a watan Ramadana ana ɗaura shaidanu. To shaidanin ashe ba na ɓoye ba, har na fili ma a Ramadan ɗin ake ɗaure su. Sai Allah ya nuna mana haka, sai gashi an ɗaure shi. Saboda izgili irin nashi, cewa fa yayi wai in ma ya cuce ka, ya rushe ma gida, ya kore ka aiki, ya yi maka kaza, in ma ka yi yasin, to ka zo ya baka abin sadaka, shi yasin ba ta kama shi. Ka ji wai kaman yan Rufai ne zai ce yasin ba ta kama shi. Annabawan Allah wanda Allah ya aiko suna tsoron haƙƙin mutane, amma kai ka ce baka tsoro. To kaga yanzu ɗin ga yasin ɗin ta tabbata. Allah ya nuna ka ashe abin da ake ma tunani a baya, kana daga cikin shaidanin da ake ɗaurewa da azumi. Kaga yanzu ta tabbata kenan, shikenan. Saboda haka ya kamata shugaban ƙasa ya san wannan, ya kyautata abin da zai yi hudda tsakanin shi da mutane. An fahimto? Duk inda kake, duk aikin da kake, duk sana'ar da kake, in wani ya tasa ka a gaba, ka kai kukan shi gurin Allah, ka koma gurin Allah. Allah shi ne wanda in ya tsaya maka to baya gocewa. Duk wanda aka tsaya ko wanda ya tsaya maka in ba Allah ba, wata ran ba shi. Kullu man alaiha fan. Duk abin da ke saman ƙasa sai ya ƙare. Amma Allah fa, wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Saboda haka kada ka dogara da wani Allah, ka dogara da Allah. Imam Ali yana cewa mani ita da alal nasi malla, wa mani ita da ala jahihi zalla, wa mani ita ala malihi qalla, wa mani ita da ala ilmihi jahila, wa mani ita da ala Allahi fala qalla wala zalla wala jahala wala malla. Yace ku dogara da Allah, domin duk wanda ya dogara da ilimin shi zai zama jahili. Duk yawan iliminka akwai inda baka kai ba. Ka iya ma na sai ka zo ka karanta ba daidai ba. Ya ce to wanda ya dogara da ilimin shi zai zamana ilimin ya zama jahilci. Wa man i'tamada ala malihi qalla, wanda ya dogara da dukiyar shi za ta mai kaɗan. Ma'ana za ta mai kaɗan, ba wai kaɗan ake nufi ba za ta ishe shi ba, a'a, sai kana ganin kana da dukiya, sai ka ga wani abu ɗaya tak na wani wanda a waje ma yake kwana, sai ka ga yana da abin da duk dukiyarka ba za ta iya sayan rabin shi ba. Yanzu Malam Muhammadu, wanda ke da kasuwa, ɗan kasuwa a nan Zaria, yana da biliyan 3 yana juyawa, ƙaramin ɗan kasuwa ne? Ko a Kano ƙaramin ɗan kasuwa ne? To akwai waɗanda suke da jiragen sama na hawa kawai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kowane jirgi ya fi biliyan kaza. A waje suke kwana airport. To kaga kai duk abin da kake da shi wani abin hawan wani ne. Saboda haka mutum ya dogara da dukiyarsa zai zamana ta mai kaɗan. Wa man i'tamada alan nasi malla, wanda ya dogara da mutane za su ƙosa da shi. Za su ƙosa da shi kullum, ba ni ba ni, wallahi wata za su ƙosa da kai. Wa man i'tamada ala jahihi zalla, wanda ya dogara da alfarmar shi, ni wane ne, ai zan sa a yi abin da nake so, za a yi kaza, wata ran ba kai ne a kujerar ba, za ka kaskanta. Amma wanda ya dogara ga Allah, ba jahilci a gurin Allah.
Ba talauci a gurin Allah, ba ƙasƙanci a gurin Allah, ba ƙosawa a gurin Allah. Saboda haka mutum ya dogara ga Allah a kowane lokaci. Allah ya ba mu ikon yin haka.